Tambayar ta zan yi.
To.
Kin kawo ƙara nan gidan?
Na kawo ƙara gun Muhuyi.
Ina a anti-corruption ne.
Anti-corruption, ai gun Muhuyi muke cewa.
Yau, to shikenan.
Yadda mun kawo ƙara, na kawo ƙara gun Muhuyi.
To me ya faru da kika zo nan gidan?
Da na zo nan gidan, cuta ta aka yi, aka damfare ni kuɗi.
Na.
Da aka damfare ni kuɗi na, na buga, na buga a kotu Rano. Kullum in na je alƙali na he ice mun he September, September. Ni kuma ban san September, September ba.
September, September.
Yi kullum he ice mun September, September. Na je ran nan ina zuwa da na ice da ni, ni ranka ya daɗe, ni ban gane fa September, September nan ba. Ai na kai shaida wai ba su iya tsayuwa ba. Na ce to ranka ya daɗe, fulo zan kawo musu ko tabarma zan kawo musu su
Ai, zauna. Ta ji an. To me dai ya faru daga nan?
Daga nan shikenan sai ya ba mutanen Qur'ani suka riƙe suka bani da bala'i. Na ta gudu, in je nan, in je nan, in je nan. Allah ya faɗo da ni, wata mata ta ce da ni ki taimaka wa rayuwarki ki tafi gun Muhuyi. Ran nan ko ban da kuɗin mota ma, arowa na yi 500 na taho gun Muhuyi. Muhuyi gashi ya cece ni, da na mutu murkus, amma Muhuyi ya cece ni.
To yanzu abu biyu aka yi miki, da me da me aka yi miki?
An bani 1 miliyan 1, an bani fuloti 520,000 na sai da shi.
Kika sai da shi.
Na sai da shi.
To yanzu wannan miliyan 1 ba Muhuyi ne ya baki ba.
Gwamna.
Abin da muke yi, da muka kalli matsalar ki, muka kalli cewar kina cikin damuwa, sanda kika zo nan tun da cikin yara 'yan tagwaye, kika zo kika haihu, Sai muka ce to abin da ya kamata mu yi, mu rubuta wa mai gida Ya taimaka ya ji kanki.
Tagwaye, komai. Gwamna. Gaskiya.
Da muka rubuta ce ne ya baki fili. Amma da ya ga abin da muka rubuta din, muka ce ga abubuwan da suka faru, ga abubuwan da suka faru, sai gwamna ya ce bayan fili ma ya baki naira miliyan 1 gata.
To Allah ya taimaka.
Wannan shine accountant na Government House.
Wannan.
Zai baki kuɗin yanzu, zaki masa sa hannu, zaki karɓa.
To Allah Ubangiji ya saka Da alkhairi.
Gashi nan.
Allah ya saka da To Allah ya saka da alkhairi.
Naira miliyan 1 ko? Ga kuɗin ki.
Allah Da mai girma gwamna ya bani.
Da mai girma gwamna ya baki.
Ganduje, Allah Lamiɗo waɗana mo barka.
Amin.
Allah Lamiɗo waɗa hanko woni shugaban ƙasa gariri ndi. Allah waɗa hanko woni shugaban ƙasa gariri ndi. Muhuyi kadi han woni gwamnaajo Kano.
Amin.
Allah.
Ani ba na ji.
Amin. Ai hanko Ganduje on mo nanay ko mbimomi.
To ku zo ku sa mata a cikin.
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode.
Sannan wannan kuɗi dama masu bashi za ki je ki biya.
Masu bashi zan biya.
Kada masu neman maula su zo su dame ta. Saboda haka wannan kuɗi bashi za ta je ta biya.
Bashi ko zan je.
Za ki je ki biya, dama bashi ake bin ki.
Bashi ko ya da.
Saboda haka wannan kuɗi dama dan bashi ne, shi sa gwamnati ta baki, ba wai dan saboda ki je kawai ki ji daɗi ba.
Ba zan je in ji daɗi.
To a je a biya, kada waɗansu wanda suke bin ki bashi su kawo ki nan gidan. In suka kawo ki nan gidan kuma to reshe zai biyo da kuɗi.
Da lalle.
Yawwa, to Allah ya taimaka.
Na gode, na gode, Allah.